Masana na cewa duk wani ɗan adam na da kalar tasa baiwar da Allah ya yi masa, kama daga ƙere-ƙere, sarrafa ababe, fasaha, azanci da dai sauransu. Kamar Yunusa Alfazazi, ɗan shekara 25 daga garin Kafancan, da Allah ya sahale masa fasahar ƙere-ƙere ba tare da koyo ko kuma karantawa daga wani ba, kamar yadda.
Ba idan na koyi wannan abu, daga Allah ne kawai. Ina zaune ne sai abin ya zo min da ke ina ra'ayin abin. Akwai lokacin da na zauna ina yan takalma haka. To da ke dai ra'ayin jirgin, hankali na na kan jirgin, sai na ce ni ko tunda ina son jirgi haka, ya kamata na ɗan gwada mu gani ko Allah zai taimake ni a kai al'amarin da yi min. To ina gwada sai na gane wani ƙarami sai ya fasale. Da ya fasale kawai ban ma yi wani aiki da shi ba, sai wani ya matsa mu akan na sayar mar. To ne kawai ban sayar mar ba dai, da ke ina son abun da ke muna tare, sai na sayar mishi. In ce ba komai, Allah da zan yi wasu.
Wani abin mamaki game da baiwar da Allah ya yi wa wannan bawa nasa shine yadda yake ƙera jiragen sama da sauran ababe ba tare da zuwa makarantar boko ba. Wannan ne ya sa masana ke ganin cewa akwai buƙatar iyaye su fi mai da hankali wajen gano irin baiwar da Allah ya yi wa 'ya'yansu don ba su damar cimma burukansu na rayuwa.